Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To ya kuke, ya families naku, ya ƙoƙari kuma ya kuma haƙuri da Maman Mufida? To ina godiya sosai. Kun ji shiru, ci gaban labari bai ci gaba da zuwa ba. Wato har yanzu gaskiya jikin nawa ne har yanzu gaskiya sai a hankali dai, ban gama jin na dawo normal ba, sannan kuma shi karan kanshi muran ma gaskiya bai gama sake ni ba. Kuma in ina cikin magana lokaci kaɗan sai tari ya shigo, in ina cikin magana lokaci kaɗan sai tari ya shigo. Karatun littafi kuma yana buƙatan ki samu sama da awa ɗaya kuma kusan awa 2 ma waye kina yi kafin ki haɗa wannan minti 20 da wani abu da nake saka muku kullum. Saboda wani lokacin kina yi ihun yara ya shigo, ki goge, ki sake maimaita abin da kika faɗa can ki waye, haka dai abubuwan dai da ɗan yawa haka. So kafin ki tace komai ya zamto cewa kun ji shi babu wata hayaniya, ba wata motsi, ba waye da sauransu, dole mutum yana buƙatar isasshen lokaci aƙalla awa 2 yana wannan karatun haka. To sai ya zamto kuma in ina magana lokaci ɗaya sai muryar ta canja ta yi kauri, can sai ta dawo, can sai ta canja, haka dai haka dai. Shi ya sanya na ga cewa gwanda dai kawai in tsaida karatun gaba ɗaya har sai muran ya gama tafiya. To ya haɗu min da tari ne, tari sosai, sai in ta tari, in ta tari, sai ya zamto in mutum yana jin ƙirjinsa yana masa zafi haka da sauransu ɗin nan, sai ya zamto kana gajiya gaskiya. In ka yi karatun, ka yi karatun za ka ji ma ka ɗan gaji haka, kana son ka ɗan tsaya, ga hanci na yoyo, sai a hankali. Da wannan nake cewa ku dai ƙara haƙuri da ni insha Allah. In na ƙara jin ƙarfin jikin nawa sannan kuma muryar ta sake fitowa fiye da yadda take a yanzu, sai na muku karatun. Yanzu haka ma gaskiya muryar ta fito. Shi yasa ɗazun ma na gwada yin wannan ɗan short bidiyo na game da wancan mutumin da asirin shi ya tono a social media ɗin nan, saboda in ga ya yanayin karatun nawa zai tafi. To yanzu na ji ma muryar ta ɗan ƙara sauƙa fiye da na ɗazun, ma'ana ta ɗan ƙara gyaruwa fiye da yadda na yi karatun a ɗazu. So insha Allahu ko da zuwa gobe na ji cewa muryar ta sake sakewa, za ku iya ganin ci gaban karatun. In kuma na ji cewa a'a bai sake ni yadda ya kamata ba, zan ƙara ɗan jinkirtawa ko da na kwana ɗaya ne kafin in kawo muku ci gaban labarin. Na sako wannan sanarwar ne saboda kar ku ji shiru. Babu labari, babu sanarwa, ban rubuta a community ba da dai sauransu. Amma kuna nan a raina, ina sane da ci gaban labarin. Allah Allah nake ma in samu in kammala labarin saboda mu kawo sabon labarin mu wanda yake gaba insha Allahu Rabbi. Da wannan nake cewa masu sauraro ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aune ba.
Na yi dukkan gini da hannayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan za ta bi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni.
Kaɗai take tutiya, ta shafa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.